Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci. Mallakar Mrs. Sadauki. Shirin wanda ke tsaye tun ɗazu ya ce har an saka kayanta. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Sannu da hidima, na faɗa ina sunkuye kai. Shirem ya ce ba komai, yi wa kai ne. Yaya Khalid ya ce a'a, ka faɗi gaskiya, ka ce saboda ɗanka ka sayo mata. Da sauri na ɓoye bayansa cike da kunya. Haka suka yi ta tsokana ta har lokacin tashin motar mu yayi. Da ƙyar na shiga muka tafi. Garin bai da wani nisa sosai. Awa 2 muka yi a hanya muka isa. Kamar yadda dai Yaya Khalid ɗin ya faɗa, garin Fulani ne, sannan kusan kaso 20 ɗinsu duk mayu ne. Abokan aiki na duk kowacce sai shafa turaren tsari take, da alamu kowa ya san da zancen. A bakin hanya muka tsaya, wasu suka sayi abin da suke so kafin a kai mu masauki. Wani ƙaton gida ne mai ɗakuna daban-daban. Mu mata ɓangaren mu daban, haka su ma mazan, kowa ya kai kayansa ɗaki. Sai lokacin na buɗe abubuwan da Shirem ya saya min, na ci biskit da chocolate kafin na buɗe trolley na fiddo zanin gado na shimfiɗa kan 'yar ƙaramar katifar kwanton mutum ɗaya. Sosai na yi baccin gajiya. Da na farka miss call na gani barkatai, ciki kuwa har da na mama. Ita na fara kira, tana ɗauka na ji ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce min duk abin da Gwaggo Habiba ta sanar da ni gaske ne, duk da ban san menene ɗin ba. Haka na amsa mata da i ɗin. Mun yi hira kafin na yi mata sallama. Yaya Khalid na kira, muka sha hira, na soma basa labarin garin. Bayan nan na je na yi wanka na yi sallah, sai kuma duk muka fito nan harabar gidan, kasancewar akwai bishiyoyi. Hira sosai muka yi, cikin su ni ɗaya ce baƙuwa, amma a haka na saki jiki. Waɗanda suka kawo gas su ne suka ɗora mana girkin dare. Muka ci muka ƙoshi, nan ma muka hau hira kafin mu kwanta. Washe gari tun da safe duk muka soma shiri don yau ne za mu shiga asibitocin garin Sai ɗin. Muna nan muna tsaka da shiryawa muka ji jiniyar ambulance. Da sauri duk a soma fita, amma ni sam ban fita ba saboda ina duba farar rigata ta likitoci. Da ƙyar na ganta, sai na tsaya fesa mata turare. Daga nan inda nake ina jin muryar wani mutum mai zafin zuciya yana cewa kun tabbata dukanku ne nan, babu wacce ta tafi wani wurin? Muryar wacce muke ɗaki guda na ji mai suna Aisha tana cewa a'a, baƙuwa tana ɗaki. Saka farar rigar tawa yayi daidai da shigowar wani jajirtaccen namiji mai cike da zati, ga tsayi ga jiki ga kuma kayan sarauta. Maimakon ya dubi fuskata kamar yadda nake kallon tasa, a'a, ido na ga ya tsirawa wuri guda a jikina. Ni ma sai na kai duba na a wurin. Haske na ga yana fita daga cikin aljihuna. Na kai hannu na ciro abin da ke ƙyallin. Ba komai ba ne face kuɗin da wata mata ta taɓa bani tun a Zindar da na ceto ɗanta. Ban ga fitowar shi ba sai ganin sa na yi a gabana. Hannunsa ya sa ya ɗauki kuɗin da ke kan tafin hannuna kafin ya ce biyo ni. In na ce ban ji tsoro ba to tabbas na yi ƙarya. Jikina na rawa na sake masa baya, sai da na ga hatta motocin da ke a wurin na alfarma ne. Ina ganin tambarin masarautar su Yaya Khalid a jiki, sai na saki murmushi a zuci na ce an zo wurin. Ashe ban sani ba mutumin nan na ankare da ni, sai jin tambayar sa na yi me kike yi wa murmushi? Babu komai, na ba su amsa. Bai ce komai ba sai wani dogari ne ya soma magana. Kamar yadda tsarin yake, duk wasu sabbin likitoci da aka kawo nan garin ana zaɓar wasu daga ciki domin yi wa masarauta hidima. To a wannan karan mun ɗauki mace guda za mu kai ta masarauta da izinin shugabanku, gashi nan Dr. Jamal. Babu wanda ya kawo komai a ransa, haka duk aka watse. Dogarin ya matso kusa da mu yana mai cewa yallaɓai, ka tabbata ita ce? Bai ba su amsa ba sai ni da ya kalla. Sai a yanzu na ga hoton fuskar Yaya Khalid a kan tasa. Ka buɗe mata mota ta shiga, ya ba da umarni. An gama shugaba. Sai ya buɗe min ƙofa, amma sai na ji taurin kaina ya motsa. Na ce ina za ka kai ni? Mutumin nan ya murmushi ya ce masarauta mana, matar Yarima Khalid. Sai da na ji wani ras, amma ban san me yasa ba na basar na ce wane ne kuma haka? Ni ɗin ƙani ne ga Gimbiya Zahra'u, ga Yarima Khalid. Zan so ki fara girmama ni tun yanzu, don ni sirikinki ne.
Ba abokin wasa ba. Yana gama faɗa yayi gaba. Haka na koma ɗaki na ɗauko jakata da wayata, sannan na fito na je na shiga motar da tun ɗazu aka buɗe min ƙofar. Wani irin ƙamshi haɗi da gumin motar suka saukar min da nutsuwa. Gudu ake kamar za a tashi sama har muka isa ga wani ƙaton gini mai katanga doguwa, kai ka ce ginin gidan Fir'auna. Tun daga manyan gate har zuwa shuke-shuken wurin zaka fahimci kuɗi ne ke ta magana. Motar da nake ciki na shigowa masarautar, tsuntsuwar nan mai kai mana ziyara a can Zindai ta dira a gaban motar tana wani irin kuka wanda ya game kaf ilahirin masarautar ya kuma jawo hankalin mutane. Yanzu ma dogari ne ya buɗe min ƙofa. Kasa fita na yi kawai na tsirawa baƙar turɓayar ido wacce aka jiƙa ta da jinin tsafi na al'umma. Wace ce kuma wannan? Muryar wata mata ta daki kunne na, sai a lokacin na ɗago ido na dire su kanta, ta ɗan ja baya tana aiko min da kallon tsana. Ban damu ba na sauko da ƙafata ta dama ta fara taka ƙasar masarautar. Wani iska ne ya taso ya turnuƙe wurin, tamkar yadda in an yi shara ƙazanta ke kawarwa. To haka turɓayar ta zamo tas, duk baƙin nan ya bi iska. Na ida fitar da gangar jikina na tsaya kan ƙafafuna, sannan haka kawai na ji na motsa hannuna na hagu kamar mai korar ƙuda, sai iskan ya tsaya cak. Sannan sunana Nurse Seret, na zo nan ne domin duba lafiyar mai martaba. Na faɗa ina mai kallon matar wacce har zuwa yanzu ban san wace ce ita ba. Mu je, cewar mutumin nan yana nuna min hanyar da zan bi. Ina gaba yana take min baya har muka isa cikin wani ƙayataccen falo mai cike da kayan alatu. Tamkar wacce ta san gidan haka nake bin lungu da saƙon wurin har na isa gaban wata ƙofa sai na yi tsaye. Muryarsa na ji yana cewa, ina Yarima Khalid, fatan yana lafiya. Na juyo na dube shi kafin na ce, na faɗa maka ban san shi ba. Ya murmushi ya ce, buɗe ƙofar ki shiga. Babu wani tunani na sa hannu hagu na buɗe ƙofar. Daga can baya na ya ce, wannan ƙofar mutum uku ne kawai ke iya buɗe ta. Na farko ni, na biyu Yarima Khalid, na uku kuma sai matarsa. Jin abin da ya ce ya sa na yi saurin jawo ƙofar na rufe na ce, dama a buɗe na tarar da ita ai. Yanzu kuma gashi ta koma ta rufe gam, kaga na kasa. Na yi furucin tare da tura ƙofar da hannuna na dama. Sai ya ce, to ai hannun hagu zaki sa sai ki buɗe. Tsuru-tsuru na yi ina kallon sa. Abinda na fahimta dai ya gama sanin bayani na. Buɗe ƙofar na yi na shiga. Nan ɗin ma yana da kyau sosai, an ƙawata shi sosai. Haka na yi ta tafiya har na isa kusa da wani gado na alfarma inda wani dattijo ke kwance idonsa ruf kamar mai bacci, amma kuma ba baccin yake ba saboda magana da na ji ya yi min. Uwais, ka samo yarinyar kuwa? I yallaɓai, ga ta nan a gabanka. Cewar Uwais wanda sai a yanzu ne na san sunansa. Dattijon ya buɗe idonsa yana kallo na na wani lokaci kafin ya ce min, ina Yarima Khalid? Sai da na dubi Uwais ɗin kafin na ce, wane ne shi? Ka ce min kuma ita ce? I, ita ce mai martaba, tana tattare da gurbin baƙin ruhi a jikinta, har yanzu shine yake wasa da kwanyarta. Uwais ya faɗa tare da takowa kusa da ni. Hannuna na hagu ya kamo har zan fisge, amma yi min riƙon tsiya. Daidai ƙirjin mai martaba ya ɗora hannun, na saki ihun azaba saboda tartsatsin wutar tsafi da ya soma huda tafin hannun nawa. Jikin sarki ne ya ɗauki wata irin rawa har gadon na jijjiga. Uwais ya ƙara danna hannuna da ƙarfi, nan bakin mai martaba ya buɗe, wani siririn baƙin maciji ya soma fitowa daga bakinsa yana shiga rigata. Direct kuma cikin sarƙar wuyana ce yake tsinke. Sama da minti 5 kafin a soma a samu dukkan macijin ya fita. Na yi baya da sauri cikin gajiya zan dubi Uwais, ya yi saurin taro ni yana min sannu. Kan kujera ya zaunar da ni sannan ya kawo min madara, na karɓa hannuna na rawa na soma sha. Sarki Walid na yaƙi da matsafa, amma kuma bai yarda cewa tsafinsu zai iya kama shi ba. Sun yi masa zagon ƙasa na fitar da Gimbiya Zara'u daga masarauta domin raunata imaninsa. Da wannan suka yi amfani suka haɗa kai da Gimbiya Layya aka nakasar da shi. Sannan kuma ita ce ke kawo malamai domin nema masa magani, amma kuma sai aka ci gaba da ciyar da su da gubar asiri. Uwais ya faɗa cike da takaici. Wace ce Gimbiya Layya? Wacce kika gani ɗazu, ita ɗin ‘yarsa ce ta farko. Wajen haihuwarta mahaifiyarta.
Ta rasu, Gimbiya Zara'u ce ta riƙe ta. Amma ai sarauniya ya kamata a ce mata, ba Gimbiya ba. Ita ta mayar da shi Gimbiyar. Babban burinta shine hawa karagar mulki domin biyan buƙatarta, shine ta sadaukar da jinin mijinta, sannan kuma ta yi alƙawarin zama a haka babu aure har ƙarshen rayuwarta. Amma tana da yara? Bata taɓa haihuwa ba. Hatsabibiyar bokanya ce da kike ganin ta, babu abin da ta iya sai tsafi, cewar Uwais. Na ce, amma wannan ɗin ma duk tsafi ne muke? Ƙofar ɗakin nan ma fa da tsafi aka buɗe ta. A'a, ba tsafi ba ne, alƙalman ruhaniya ne, ba mu muka nemi taimakon su ba, haka kuma ba su ɗora mana sharuɗan komai ba. Yanzu dai duk mu bar wannan maganar, ki jawo Yarima Khalid zuwa nan, ke kaɗai ce kawai za ki iya yi masa iso ba tare da an samu matsala ba. Ni kuma saboda me? Saboda ruhinsa korarriya ne daga wannan masarauta. Gimbiya Layya ta yi tsafin da muddin tana numfashi Yarima Khalid ba zai taɓa hawa karagar mulki ba, wanda kuma hawan nata shine zai sa sihirin jikin mai martaba ya fita duka. Amma yanzu menene kenan na fitar masa? Kambun maita ne wanda suka saka masa, macijin ciki mai kashe dukkan macen da sarki ya aura domin kar ya samu wani magaji. Shiru nai ina jin ƙiyayyar Gimbiya Layya na ratsa ruhina. Wes ya je ya ɗauko min kundin hotunan ahali ya miƙa min. Page ɗin farko sunan masarautar su ce a rubuce da babban baƙi, ta gaba kuma hoton kakan Yaya Khalid ne da matarsa, sai kuma ɗan ƙaramin yaron su wanda tuni na fahimci mai martaba Walid ne. Wata page ɗin na buɗe sai ga hoton wata kamilalliyar mata cikin shigar sarauta. Anna kenan, mahaifiyar Yarima Khalid, cewar Uwais. Da na yi gaba sai na ga hoton Khalid ɗin tun yana ɗan shekara 5 haka, amma kamanninsa na nan har yanzu. Na saki murmushi ina shafa hoton tare da addu'ar Allah ya sa yaron da zan haifa ya yi kama da shi. Haka na dinga kallon hotunan ɗaya bayan ɗaya har na gama na rufe na ce, duk sun yi kyau, amma me yasa ban ji ko sau ɗaya ka tambaye ni ita Anna tana ina? Ya murmusa kafin ya ce, mun san da cewa ta rasu saboda akwai wani daɗaɗɗen sirrin masarauta da yake mallakinta ne. Tun ranar da ta sa ƙasa ta bar gidan da ya fito ya yi kuka ya koma bai sake fitowa ba, sai ranar da ta mutu ya fito ya zubar da jajayen furanni. Rana ta gaba kuma shine ranar zagayowar haihuwar Yarima Khalid. To daga nan ne kuma ya dinga fitowa lokaci zuwa lokaci. Ranar auren ku da Khalid ma har naman biki ya kawo min na ci. Ido na tsira masa kawai ina kallo har ya gama magana. Na ce, amma wannan ɗin ma duk tsafi ne ko? Ya miƙe tsaye tare da cewa, ito ta wata hanya za a iya fassara shi da tsafin, yayin da kuma in muka ɗauki tarihin ruhaniya za mu ce wata baiwa ce da duniyoyin biyu ke cuɗanya da junansu. Yanzu dai tashi na kai ki ɓangaren da za ki zauna. Insha Allahu zan koma na taho miki da dukkan kayanki. Ni ma tashi tsaye na yi ina mai cewa, a'a, ba zan zauna a masarauta ba domin akwai wasu ayyukan masu muhimmanci da zan gudanar. Sannan Yaya Khalid ba zai taɓa tako ƙafarsa a nan ba a tsalle ɗaya. Dole dai sai mun samu kyakkyawar fahimta. Sannan ina so a karon farko na karya wannan camfin na cewa dole sai Yaya Khalid ya hau karagar mulki mai martaba zai samu lafiya. Ka yarda da ni, wannan abubuwan da suke faruwa daga ɗazu zuwa yanzu duk na yi su ne a mafarki kawai, maimaici nake gani.
Shiru yayi yana kallo na na wani lokaci kafin ya ce, amma sai nake ganin kamar fitarki cikin masarauta akwai matsalar tsaro, domin za ki iya fuskantar hare-hare daga magauta. Na murmusa na ce, domin wannan harin kawai nake son na koma can masaukin ɗalibai, saboda tabbas ban zo nan ɗin ba sai dan shi, kuma a shirye nake na yaƙi duk wani takadarin matsafi da ƙananan mayun garin nan. You are the best, ya furta yana murmushi kafin ya ƙara yi min iso kusa da gadon mai martaba ke kwance yana bacci. Na yi tsaye ina kallon sa cike da tausayi. Wayata na ɗauko domin yi masa hoto, amma sai na ga wasu baƙaƙen ruhi a zagaye da shi waɗanda sam ba su iya ɓoye kyamara ba. Yi na yi kamar ban gansu ba na ɗauki hoton, hakan kuma ya yi min daɗi. Mu je, ya faɗa tare da yin gaba. Na take masa baya. Shi ya buɗe ƙofar. Bayan mun fito ne yake cewa, sama da kwana 7 kenan sarki bai.
Rintsa ba sai yau. Ai dole ya kasa bacci saboda macijin cikinsa da jinin mutane yake rayuwa. Tunda ya bar auren matan shine ya koma cin hanjin cikinsa da kuma jininsa. Uwais, muryar Gimbiya Layya ta karaɗe falon. A tare muka juya ni da shi muna kallonta tana can daga saman bene. Cike da ƙasaita ta fara sakowa tana mai cewa, wani mataki ne ka taka a masarautar nan da zaka shure doka ta haka? Tun yaushe ka fara zartar da hukunci ban sani ba. Wace ce wannan yarinyar? Sam ban yarda da ita ba. Ka ce nurse ce mai kula da mai martaba. Ina za ta je kuma yanzu? Ko ita ta fi sauran duk likitocin da suka yi yayin duba mai martaba ne? Ba tsoro ballantana fargaba na ce, Sarauniya Layya, na yi tunanin tun a bakin ƙofa mun gane junanmu. Kin sani kamar yadda ni ma na fahimci ma'ajiyar ruhinki. Kar ki wani ɓata wa kanki lokaci wurin kawo ƙananun labarai, kai tsaye ki je da gundarin labarin. Me kike son sani? Jikin mai martaba to ya samu bacci bayan wani dogon bincike da na yi masa na gano yana ɗauke da macijin ciki, na basa magani, yanzu haka bacci yake. Sai me kike son sani kuma? Tsoro ne ya bayyana a 'yan ƙananun idonta masu ɗauke da maganar da na fahimta me take cewa. Kai dai ɗan ƙaramin kiyashin da na raina ya gallabi rayuwata ta yadda zan kasa zama ɗan. Daga can saman benen kuma wata mata ta soma saukowa ita da wata matashiyar budurwa wacce ta fi ni girma a jiki, sannan a shekarun ma ina tunanin haka. Gaban Gimbiya Layya suka zo suka yi tsaye. Uwar ce ta ce, mun gama ranki shi daɗe. Gimbiya Layya ta dubi Uwais tana mai murmushi kafin ta ce, za ku ci gaba da zama a can sashi na kuna yi min hidima. Ai sanin kanku ne kuɗin baƙin haure ne a wannan masarauta, ko ba jinin masarauta ba ne, don haka kowa ya ci ladan kuturu dole ya yi masa aski. Abba, don Allah ka yi magana, ni dai Allah na gani ba zan iya zama a sashin can ba. Budurwar ta faɗa tare da zuwa da gudu za ta rungume Uwais, amma Gimbiya Layya ta wani hura iska bakinta. Budurwar ta tsaya ta kamar gunki. Na waro ido ganin tsafi ƙarara babu sakayawa a gaban kowa kuma. Sai na ga Gimbiya Layya ta saki murmushi tana kallo na kafin ta ce, Uwais, ka iya faɗa wa ‘yarka masarautar nan tawa ce, kai ɗan shan miya ne kawai saboda an auro yayarka wacce ba a ma san jinsin mutum ce ko aljan ba. Ko da yake yanzu ta zama tarihi. Tana gama faɗa ta sake hura iska ga jikin budurwar, sai a lokacin ta motsa. Uwais ya ce, Latifa, wuce can sama, zan mayar da nas, in na dawo zan shigo na same ki. Tana kuka ta ruga da gudu ta haura sama, yayin da kuma ya watsa wa matar harara wacce nake tunanin matarsa ce, ita ma barin wurin ta yi. Ka faɗa wa Ungulu ta koma gidanta na tsamiya domin gidan Rama ba nata ba ne, Gimbiya Layya ta faɗa. Kai tsaye na amsa mata da cewa kar ki taɓa tunanin ɗan ƙaramin siddabarin ki zai tsorata Sairat. Wannan ɗin ba komai ba ne a wurina face wasan yara. Ki sa a ranki kuma ni ce nan zan ruguza baƙar tawagar ki ta matsafa. Ina gama faɗa na ware tafin hannuna na na tilla ta can sama, sannan ta buga ƙarfen bene har goshinta na fashewa. Da sauri Uwais ya nufo ni yana cewa, don Allah ki rabu da ita, tana da ciwon kwanya ne, ita ɗin mahaukaciya ce fa, ko ba ki lura da hakan ba tun ɗazu. Na yi wata dariya na ce, au haba, sai yanzu na lura, ka san ba kasafai ake gane haukan mutum uku ba, attajiri, malami da kuma sarki. To ita ma ka san basarakiya ce ta matsafa. Ina gama faɗa na saka ido na cikin nata tare da yi mata murmushi ita. Uwais ne ya ja ni muka fito. Wannan karan da kansa ya karɓi ki zai yi driving ɗina. Sai bayan mun fita daga cikin masarautar sannan na ce, amma me yasa na ga kamar duk kuna tsoronta? Ba kama ba ce, haka ɗin ne, kaf masarautar yanzu ƙarƙashin ikonta muke. Ni ne mai ɗan sauƙi saboda ina ɗauke da abubuwan sirri na mai martaba, ciki kuwa har da sarƙar wuyansa wacce ke bani damar shiga sashin da yake a yanzu. To amma me zai hana kai kawo karagar mulkin kafin sarki ya samu lafiya? A'a, bana buƙata gaskiya, Yarima ne ya cancanci kujerar ba ni ba. Amma na tambaye ki, wannan abin da kika yi wa Gimbiya Layya menene shi? Ni kaina ban sani ba, kawai dai na san ina iya sarrafa hannuna na motsa abubuwa da shi. Ya ja numfashi kafin ya ce, amma kin san da yau sai sun yaƙe ki ko? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya